Umma ta ce, "To Allah isa." Juyawa Momi ta fita daga falon. Ke abu inda ya shafi na duk sai ki ɗaga hankalinki ki ɗaga ma wasu. Ni gashi na kawo miki damuwa ta, ko bin ta kaina baki ba, sai korata da kike yi in bar miki gida tun jiya. Ko kula ta Umma bata yi ba, ta miƙe ta fita daga falon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nihad kashi na 24. Washe gari wajen ƙarfe 9 na safe kiran ya Faruk ya shigo wayar Khalid da ke bacci. Buɗe ido ya a hankali ya ja wayar yana kallon sikirin ɗin. Ganin Faruk ne ya ɗaga ya kai kunne. Bayan sun gaisa ya Faruk ya ce, "Please, kwanakin baya ka ce min kuna gaisawa da Nihal. Yaushe ne kuka yi magana da ita a waya na ƙarshe?" Khalid ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Gaskiya lokacin da muka yi magana da ita yana da ɗan tsayi. Da na ce ta turo min result ɗin 'yar uwarta da takardar haihuwarta. Saboda ina so in nema mata makaranta." Faruk ya ce, "To shikenan." Khalid ya ce, "Amma me yake faruwa? Ba ma iya samun ta a waya. Amma dai babu abin da yake faruwa ko?" Faruk ya ce, "Gaskiya kwana 2 yanzu ba a samun ta a waya. Kuma ba ni da lambar kowa a cikin ƙawayenta. Balantana a kira a ji menene yake faruwa." Khalil ya miƙe zaune ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko da wayan nata ne ya faɗi." Faruk ya ce, "Ko ma haka ne ai ya kamata ta kira mu da wata wayar, ko da ƙawarta ne ta kira ta sanar mana." Khalil ya ce, "Kuma haka ne fa, amma Allah isa dai lafiya." Faruk ya ce, "Shikenan, sai mun yi magana daga baya, na gode." Khalil ya ce, "To shikenan, insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin gwada layinta." Daga haka suka yi sallama. Khalil ya yi amfani da ɗaya wayarsa ya yi dialing number ta don bata riga ta yi blocking ɗinsa ba har sannan daga layinsa na ainihi. Shi ma ya ji wayar a kashe. Tambayar da ya ma kansa kenan, shin me ke faruwa da Nihal ne? Ya ƙara kiran layin har kusan sau uku sai ya aje wayar a hankali ya sauka daga saman gadon ya shiga ban ɗaki. Har kusan ƙarfe 12 Khalil na gwada layin Nihal amma har yanzu amsa ɗaya ce, layin a kashe yake. Yana zaune falon mami wajen ƙarfe 3 ta fito daga ɗakinta, ganinsa ta ce, "Dama kana nan har yanzu?" Ya ce, "Eh mami." Ta ce, "Wai har sun kai kuɗin? Ai kun yi magana da ita ko?" Khalil ya ɗaga kai da sauri ya ce, "Da gaske? Ni na manta wallahi." Mami ta masa wani kallo da mamaki ta ce, "Ka manta? Ban gane ka manta ba." Ya ce, "Wallahi mami da gaske nake, na manta. Na manta gaba ɗaya yau za a kai kuɗin." Mami ta ce, "To me ya faru?" Da har zai gaya ma mami abin da yake faruwa kuma ya fasa saboda bai san tasirar da za ta ɗauki lamarin ba. Bai san da wani irin ido za ta kalli abin ba. Kar ta yi tunanin gidan ba tarbiyya shi yasa hakan ya faru. Mami ta ce, "Ka yi shiru." Ya sake ajiyar zuciya ya ce, "Mami, wallahi ciwon kai nake fama da shi tun ɗazu." Da damuwa mami ta ce, "Subhanallah, to Allah ya sauke, ka sha magani dai ko?" Ya ce, "Yanzu zan je in sha insha Allah." Ta ce, "To shikenan, kai sauri maza, ko da abin da kake so a girka maka." Ya ce, "Ya mami, am okay." Daga haka ya miƙe ta bisa da kallo har ya fita daga falon. Daidai nan Mimi da Nihat suka buɗe ƙofar falon, dawowar su kenan daga makaranta. Hijab ne har ƙasa a jikin Nihat haɗe da liƙaf. Mimi ta ce, "Yayan mu ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Nihat ta sunkuyar da kai ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ina yini?" Ya ɗan kalle ta ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Su kuma suka ƙarasa can falon. Mimi ta zauna saman kujera tare da cewa, "Wash, na gaji mami." Nihat ma ta gaishe ta. Mami ta ce, "Sannun ku da zuwa." Mimi ta ce, "Mami, Nur bata dawo ba har yanzu?" Mami ta ce, "Tana gidan su Nadiya. Kin san yau aka kai kuɗin." Mimi ta zaro ido ta ce, "Da gaske? Yaushe aka sa auren?" Mami ta ce, "Sati 4 insha Allah." Mimi ta ce, "Ah, masha Allah. Allah Ubangiji ya nuna mana lafiya. Amma gaskiya na yi farin ciki da haka." Mami dai ta juya zuwa ɗakinta ta dalilin wayarta da ke ringing. Na da ke ta kallon Mimi ta miƙe daga saman kafin da ta zauna ta dawo gefenta ta cire niƙaf ɗin fuskarta. Tana kallon ta ta ce, "Waye za a yi ma aure?" Mimi ta ware ido ta ce, "Ba na gaya miki ba jiya yayanmu za a kai kuɗinsa? To yau aka kai kuɗin aurensa tare da Sista Nadiya." Tana murmushi ta ƙare magana. Kallon ta na take babu ko kiftawa. Mimi ta ce, "Amma me yasa kika tambaye ni?" Na ta sauke idonta ta ce, "Babu komai." Tashi ta yi ta ce, "Zan je in yi wanka." Mimi ma ta miƙe ta ce, "To mu je, ni ma ina so zan yi wanka." Tuni na ta riga ta ficewa daga falon ta nufi ɗakin da take. Ta fi minti 2 tsaye bakin ƙofar ɗakin bayan ta shiga ciki. Ta ƙarasa cikin ɗakin ta zauna gefen gado a hankali. Khalil na komawa ɗakin sa ya ga miss call ɗin Nadiya har huɗu a babbar wayarsa. Ya zauna gefen gado ya jingina bayansa da filo ya dialing number ta. Yana fara ringing ta ɗaga a hankali ya ce, "Hello, ya kike Nadiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Shine ba ka ɗaga kira na ba, ina ta kiran ka." Ya ce, "Bana kusa ne." Ta ce, "Ta yaya za ka ce min baka kusa? Kusan awa 2 fa ina kiran ka." Ya kasa murya ya ce, "Kina son ƙorafi da yawa Nadiya, me yasa? Kin san ba zan ki ɗaga kiran ki ba ai idan na gani. Na ce miki bana kusa amma kuma kin kasa yarda." Nan ma bata ce komai ba ya ce, "Hello, na san kina ji na." A hankali ta ce, "Shikenan, Allah i baka haƙuri. Dama na kira ne mu gaisa saboda na ji ka shiru gaba ɗaya." Ya ce, "Ina falon mami tun ɗazu, ki haƙuri shi yasa ban ga kiran ki ba." Ta ɗaga masa kai kawai bata ce komai ba. Ya yi murmushi sanin da ƙyar idan babu hawaye a idonta. Ya ce, "Ƙarfe 5 zan zo insha Allah. Ki min wannan lemon naki da pancake mai daɗi da kika min shi ranar da na dawo. Nan da kamar bayan magariba insha Allah. Daga nan kuma sai mu fita mu je mu yo shopping." A hankali ta ce, "To shikenan." Ya ce, "I love you." Ta goge hawayen idonta ta ce, "Love you too." Ya murmushi kawai ya katse wayar. Khalil ya sake trying number Nihal amma har yanzu a kashe. Wajen ƙarfe 2 ɗazu ya kira Faruk ya ji ko an samu wani labari. Faruk ya ce har yanzu babu labari. Ya ma je har department ɗinsu wajen malaman har ƙawayenta. Sun ce ai tun jiya bata samu halartar lakta ba.
Wannan batun ya sa hankalin Khalil ya tashi. 5 saura minti 15 Khalil ya shirya zai je wajen Nadiya kamar yadda ya mata alƙawari. Yana fita ya nufi ɓangaren Mami zai je ya mata sallama. A hanya ya haɗu da Mimi, ta ce, "Yau yayanmu, don Allah kana da paracetamol a ɗakin ka?" Ya ce, "Je ki duba mana. Waye zaki ba paracetamol?" Ta ce, "Na ce ta ce min kanta na ciwo, shine zan je in karɓo." Ya ce, "Tana ina?" Ta ce, "Tana ɗaki." Bai kuma cewa komai ba ya ƙarasa falon Mami ya zauna. Bayan kamar minti 15 Mimi ta dawo falon, ya ɗaga kai yana kallon ta. Ya ce, "Ki bata ta sha. Yayan mu, fita za ka yi ka ajiye ni a gidan su friend ɗina Aziza? Yau take birthday, dan Allah." Ya ce, "A'a, ki je direba ya kai ki." Ta ce, "Okay, to shikenan yaya." Ta figi jakarta don daman ta shirya, ta ce, "Bye." Ya ce, "To kin gaya ma Mami?" Ta ce, "Eh, na gaya mata kafin su fita da mom. Insha Allah bayan magariba zan dawo." Ya ce, "Okay, ki kula da kanki." Murmushi ta masa ta gyaɗa kai, sannan ta fita da sauri daga falon. Wayarsa da ke hannunsa ya fara ringing, ya duba ganin Faruk ne ya ɗaga da sauri. Ce an same ta a waya, amma yarinyar nan saboda bata da hankali wai ta raka wata ƙawarta ne garin su da bata da lafiya a nan Zaria. Dalilin da yasa bayan ta raka ta bata dawo a ranar ba, dare suka yi, wai kuma babu wuta a garin, gashi bata je da power bank ɗinta ba. Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To alhamdulillah, amma dai a mata haƙuri, ka san ba halinta ba ne. Ba za ta zauna haka kawai ba babu dalili a can." Faruk ya ce, "To yarinyar ai shashasha ce, ta san mutane nawa ta ɗaga ma hankali a can gida. Har yanzu magana da nake maka ba mu sanar da Abba ba. Dama ba sa wani waya da shi kamar yadda yake yi da Nihal. Sai in tana buƙatar abu suke waya." Khalil ya ce, "To shikenan, a dai ya haƙuri." Faruk ya masa sallama ya katse wayar. Sauke ajiyar zuciya Khalil ya dai sai yanzu ya ji hankalinsa ya kwanta. Nihal wata ta musamman ce a cikin zuciyarsa don ta bashi kulawa yadda ya kamata. Ita ma ba zai taɓa manta alkhairin ta gare sa ba. Dialing number ta ya fara ringing, bayan wasu 'yan sakanni ta ɗaga. A hankali ta ce, "Hello." Khalil ya ce, "Me yasa kika yi abin da kika yi, Nihal?" Ta fashe da kuka kamar jira take. Bata dai ce komai ba. Ya ce, "Are you okay?" Ta gyaɗa masa kai kamar yana ganin ta, amma ta kasa cewa komai. Ya ce, "Nihal." Ta ƙarfin halin cewa, "Na'am." Ya ce, "Me yasa kike kuka? Idan ma za ki je wani waje ki sanar mana kafin ki tafi. Kin san iyayenki sun yarda da ke. Shi yasa har suka bari kika yi nesa da su kike karatu. Ita ƴar uwarki da Allah ya haɗa ta da ƙawaye marasa ji, ai kin ga ga abin da ya faru da ita. Ai kin ga ba a barta ta fita daga Kano ba." Nihal dai kuka kawai take, bata ce komai ba. A hankali ya ce, "Kin ji abin da na ce miki?" Cikin rawar murya ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Ya ce, "To take care." A hankali ta ce, "Ga gaishe min da Nihal." Ya ce, "I will insha Allah." Daga haka ya katsewar ya miƙe ya fita daga falon mama. Ɗakin da na take ya nufa ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Kwance ya same ta ta rufe har kanta da bargo. Ya ƙarasa bakin gadon ya janye bargon a hankali yana kallon ta. Wata rigar bacci ce a jikinta, ta buɗe ido da sauri. Suna haɗa ido ta haɗe rai ta juya. Ya ce, "Ni kika ma wannan kallon?" Ta fashe da kuka tana sake juyewa ta ce, "Ni ba da kai nake ba." Ya ce, "Tashi zaune." Ba musu ta miƙe zaune sai cire bargon daga jikinta. Ta riƙe da sauri ta, "Ni ban sa kaya ba." Ya daura fuska ya ce, "Sake." Hankali ta sake, ya cire ya mayar gefe, ta sunkuyar da kanta. Yana kallon ta ya ce, "Me yake faruwa?" Ta ƙi ce masa komai, sai kuma hawaye ya hau zuba a idonta. Kallon ta kawai yake ba ko kiftawa. Ta haɗe kai da gwiwa ta fashe masa da kuka sosai. Bai san sanda ya zauna gefenta ba, ya ɗago ta da mamaki ya ce, "Me yake faruwa?" Kuka kawai take, ta ƙi cewa komai. Ta sauke kafanta daga saman gadon. Za ta sauka ya jawo ta ta faɗo jikinsa, sai ta ƙara sautin kukanta. Ya rungume ta yana kallon ta amma bai sake cewa komai ba. Ta gaji dan kanta ta yi shiru tana sauke ajiyar zuci tare da shakar kamshin jikinsa. Tsawon minti 10 suna a haka, jin ta sakar masa jikinta gaba ɗaya tana sauke numfashi a hankali. Ya sunkuya yana kallon fuskarta. Bacci ya ga tana yi, ya dinga kallon leɓenta tsayin wasu 'yan mintuna, sai kuma ya ɗago a hankali ya jinginar da kansa jikin gadon ya lamshe idonsa. Da sauri Khalil ya buɗe ido ta dalilin wayarsa da ke ringing. Shi da baya baccin rana balle na yamma, ya kalli na da ke ƙirjinsa tana bacci kamar wacce ta sami lafiyayyen katifa. Ya ciro wayarsa da sauri jin ana sake kiransa, ya ga Nadiya ce. Kallon agogon wayar ya ga har 6:40 yayi. Ya yi mamaki sosai da har ya kai wannan lokaci. Ya sake kallon Nihat, sai dai bai ɗaga wayar ba ya katse. Wani kiran Nadiya ta sake yi, Nihat ta buɗe idonta da sauri. Ɗagowa ta yi tana kallon sa, ya wani haɗari ta fara kalle-kalle kamar munafuka. Sai kuma ta matsa daga kusa da shi. Miƙewa yana riƙe da wayarsa ya fita daga ɗakin. Sai a sannan ya ɗaga kiran Nadiya. Hankali ta ce, "Me yasa ka ce min ƙarfe 5?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki haƙuri Nadiya, wallahi daga kwanciya kawai shine ne bacci." Ta ce, "Kenan bani da muhimmanci ko?" Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Kin fara da ƙorafin ki again?" A hankali ta ce, "Shikenan, sai an jima." Daga haka ta katse wayar. Ɗakinsa kawai ya wuce ya shiga ban ɗaki wajen ƙarfe 9 Khalil na zaune falon Mami tare da Mimi da Nur. Mimi na ba su labari na ta buɗe ƙofar falon a hankali. Duk suka ɗaga kai suna kallon ta. Can ciki ciki ta yi sallama. Gaisuwan ma can ciki ta yi Manur, sai kallon ta take yi. Na ta nufi Mimi ta duka game da tana kallon ta, murya can ƙasa ta ce, "Dan Allah ki ara min caza Android idan kina da ita." Mimi ta ce, "To bari in duba miki." Tashi ta yi, Nihat ma ta miƙe ta bi bayan ta. Khalil ya bi su da kallo har suka fice daga falon. Ganin Nihat za ta koma ɗakin da ta fito, Mimi ta ce, "Mu je sai in baki na Bilkisu." Na ta bi tare zuwa ɗakin Bilkisu. Mimi na kallon Bilkisu ta ce, "Please Bilkisu, zaki dan ara mata caza." Daga haka Bilkisu ta tashi ta ɗauko caza ta miƙa ma Nihat. Nihat ta amsa ta ce, "Nagode." Bilkisu tana murmushi ta ce, "Babu komai." Daga haka suka fito daga ɗakin. Nihat ta wuce ɗakin da take, Mimi kuma ta koma falon Mami. Tana kallon yayanta da Nur ta ce, "Yauwa, me nake cewa?" Nan ta ci gaba da basu labarin da take kafin ta fita. Ganin yadda Khalil ya
Ya lumshe ido. Mimi ta ce, "Yayanmu, wai bacci kake?" Ya buɗe ido a hankali ya ce, "Wallahi ina jin bacci, Mimi." Mimi ta ce, "Labari fa nake baka." Ya kasa da murya ya ce, "Bacci?" Nur ta kalle sa ta ce, "Amma yaya, bacci kuma?" Miƙewa ya ce, "Idan mami ta shigo ku ce na tafi in kwanta sai da safe." Daga haka ya fita daga falon. Na kuwa ta fito ban ɗaki kenan, ta ga mutum zaune bakin gado da wayarta a hannunsa ya buɗe yana dube-dube. Lokaci ɗaya mamaki da tsoro suka cika ta. Gashi bata san wani lokaci ya ɗauka ɗakin ba, dan tana dawa daga amso cajar wajen Mimi ta jona wayar, sannan ta shiga ban ɗaki. Tana tafiya a hankali ta je inda hijab ɗinta yake ta ɗauka ta saka, dan tawul ne kaɗai a jikinta. Ta juya tana kallon sa, shi bai ma san ta fito daga ban ɗakin ba, dan gaba ɗaya hankalinsa na kan wayarta. Tana jan ƙafa ta tafi can ƙarshen gado ta tsaya tana ɗan leƙa wayar. Akan WhatsApp ta gansa yana duba duk chat ɗinta da Ayman tun daga farko. Sosai ta ji gabanta ya faɗi saboda chatting ɗin da suka yi da Ayman, maganganun sun yi tsauri sosai. Ta kalli fuskarsa ta ga babu yabo babu fallasa, yana ta dai duba chatting ɗin a hankali. A hankali ne ta nufi ƙofar ɗakin ta, gabanta na faɗuwa, ta murɗa ta ji a kulle, sannan babu mukulli a jiki. Ta juyo tana kallon sa kamar za ta yi kuka, gaba ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi. Har ya gama karanta chatting ɗin gaba ɗayan shi ya ajiye wayar a inda ya ɗauka, amma fuskar sa yanzu babu yabo babu fallasa. Hankalin ya ƙara tashi, dama da ƙofar a buɗe yake da tuni ta fice ta koma falon mami. Shi kam ya fi minti 2 bai ko kalle ta ba, ko tunanin me yake oho. Sai kuma ta ga ya tashi ya ɗau waya ya saka a aljihu ya nufi ƙofa. Ta bisa da kallo har ya isa ƙofar yana ƙoƙarin buɗewa. Da sauri ta ce, "Ina zaka je da wa?" Bata kai ƙarshe ba ya juya ya soke mata wani lafiyan mari a fusace. Ta dafa kuncinta da sauri da tsabar mamaki tana kallon sa baki buɗe. Sai a sannan ta ga idonsa da ya koma kamar garwashi. Ya fasa buɗe ƙofar ya fusgo ta ya haɗa ta da bango. Cikin muryarsa mai kaushi yana mata wani mugun kallo ce, "Iskancin da kika yi a baya bai ishe ki ba aiko? Ashe za ki ƙara gwada wani mistake ɗin ta waya kika ci gaba da iskancin daga inda kika tsaya kenan?" Na ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni ban taɓa iskanci ba, kuma ni ba 'yar iska ba ce." Ya daka mata tsawon da ya firgita ta ya ce, "Me ban sani ba akan ki? Gaya min me ban sani ba akan ƙazamar rayuwar da kika yi a baya? Idan zaki ma wani ƙaryan baki bin maza dan baki da kunya, har ni zaki ma? Ke ɗin da kika mayar da kanki tazi da kowa yake hawa, ke ce wace na ga kayan maye da abubuwa a jakarki waɗanda ba su da kyan gani. Bayan haka har giya yarinyar nan kina sha. Bana tunanin akwai hotel da club ɗin da baki sani ba a garin Kano. Sannan ki ce min ke ba 'yar iska ba ce? To kyamar ki nake dan ma ki ji ki sani babu abin da zan yi da auren ki. Na fi ƙarfin ki ta ko ina, dan ni tsarkakakke ne ba kamar ki ba da ɗaɗɗa. Kwanciyar hankali na kawai shine in dinga kawar da tunanin aure a tsakanina da ke, saboda baki cancanci zama uwar 'ya'yana ba a rayuwata, saboda ke ɗin mai ɗauke da ƙazanta ce. Amma duk da abin da ya faru da ke, shi da kike chatting da wani ƙaton banza, har kina ce masa kin yi kissing ɗinsa gaba ɗaya. Ke da kika gama rabar da mutuncinki a hotel, ina ce garin haka ne har aka samu wanda ya miki bidiyo ya sakar ma duniya. Na san duk zaman da kike yanzu kina zaune ne a takure saboda babu namiji a tare da ke, tunda kin riga kin saba. Shine kike biye ma wani namiji da aure a kanki, kuke chatting har da kiran waya saboda ke baki san darajar aure ba. Na ta daga kai hawaye na sauka idanta tana kallon sa tace, "Duk na ji, ka rubuta min takarda ta ka bani." Ya wani fusko ta yana mata mugun kallo yana huci ya ce, "Me kika ce?" "To ba zan bayar ba, idan kin isa ki rubuta ma kanki takarda." Yana faɗin haka ya tura ta har sai da ta kusa faɗuwa. Ya nufi ƙofa kamar zai tashi sama, ya buɗe ƙofar ya fice daga ɗakin. A ɓangaren Hajiya Amina kuwa tana falonta tare da Antasana da ke cin fruit salad. Hajiya Amina ta ce, "Kin taɓa jin inda aka kai kuɗin aure har 700,000, ba wai sadaki ba, sannan kuma a haɗa da buhunan shinkafa? Wallahi abin yayi mugun ɗaure min kai." Antasana ta je kwanan hannunta ta ce, "To ke kuwa ba mayunwata ba ne? Ai ta Fatima ce za ta ce a haɗa da shinkafar. Ni ba ko a gele na batun auren nan, dan in dai wannan auren ne wallahi ba za a yi sa ba inda ina da sauran dama. Dan da dai Khalil ya aure a waje gwara ya dawwama haka ba aure. In ma duniyanci zai yi shi yafi komai sauƙi wallahi." Hajiya Amina dai ta taɓa baki bata ce komai ba. Banda babana ya tsaya shiririta, ai shi zai fara auren a gidan. Kuma yanzu ma bai ɓaci ba ya dawo shi ma ya auren kawai, shi ma a yi masa abin da za a yi masa. Hajiya Amina ta ce, "Ba gobe kika ce yana hanya ba?" Antasana ta ce, "Insha Allah kuwa." Hajiya Amina ta ce, "To kuwa ba zai juri ganin sabon wulakancin Khalil a gidan nan ba. Dama can kin san ba jituwa suke ba." Antasana ta ce, "Ai dalilin da yasa na takura sa kenan ya dawo. Babana zai raga masa ne, sai dai idan ba ni na haife sa ba kuma." Hajiya Amina ta kyalkyale da dariya ta ce, "Yana dawowa ki takura masa ya fito mata shi ma masa auren, tunda abin nasu yan aure aure ne." Antasana ta ce, "To ke dai ki zuba ido ki gani. Gwara shi auren zai yi, can kuwa kashe kuɗin za a yi a banza, babu zancen aure." Salama aka yi a bakin ƙofar duk suka shiru. Kaduna. Umma zaune a ɗakinta tana magana da Nihal. Umma ta ce, "Ke za ki buɗe baki ki min magana ki buɗe. Me kuma ana miki magana ki ta amsa mutane ciki ciki, ko baki da lafiya ne dai?" Nihal ta ce, "Ce miki ne ya turo min ɗazu." Umma ta ce, "Nawa ya tura miki?" Nihal ta ce, 50,000. Umma ta taɓa baki ta ce, "Me 50,000 zai miki? Ko dai baki ce masa kayan abinci zaki siya ba?" Hankali na ta ce, "Na gaya masa." Shiru Umma tai dan da Nihal ce ai 100,000 zai saka mata ko fiye da haka. Shi yasa fa ita bata jin koɗar Akan abin da ta aikata, don akan Nihad sun ga abubuwa iri-iri a wajen Abba a gidan nan ita da yaranta. Haka ya kwashi kuɗi ya kai ta Maryam Abacha gab da bikin Kamila. Bayan ga kayan gadon da Kamila ta zaɓa ya ƙi siya mata wai yayi kuɗi, wanda ko a lokacin ko 800,000 kayan gadon ba su ba. Tana ji tana gani kuma ya tura mata Nihal Zaria, kuma ko nunawa a fuska Umma bata yi ba balle a gane ta ji haushi. Umma ta ce to ai shikenan, kawai ki kira Faruk ko Usman su ƙara miki. Ita 'yar san ma yanzu kin ga ai ko biyar ta daina samu. Wa ma ya san halin da take ciki. Nihal dai bata ce komai ba. Umma ta ce ke in fa baki da lafiya ne, na san ki da zurfin ciki, to ki dawo gida. Kar ki je ki jaza min jaraba. Lafiyar ki kuwa? Nihal ta ce lafiya ta kalau ni. Umma ta ce to ai shikenan. Kina da labarin Nihal? Nihal ta girgiza kai ta ce a'a. Umma ta ce Allah sarki, kamar ba a yi ta ba ko? Kwana wani ƙauye yanzu kuma? Yanzu kenan wayar direban baya shiga. Nihal ta ce eh Umma. Umma ta ce to Allah ya kyauta. Ya wannan saurayin naki dan sanata, in jin dai kin ci gaba da kula sa banda wulakanci ko? Nihal ta ce eh. Umma ta ce yana zuwa wajen naki? Nihal ta ce eh. Umma ta ce to madalla, ki dai kula, banda cewa zaki bisa ko ina. Ko mun takura ki da zai kuma ban amince da taɗi a mota ba. Sannan iyakacin ku cikin makaranta ko wajen makaranta ban yarda ki bisa ba. Banda dai mata sun zama abin da suka zama, da sai in ce ko hira zaki fita in ya zo ki dinga fita da ƙawarki ko wata a ɗakin wannan wanda kika ce kin raka garin su. To ƴan matan ne sai su maka sinacin. Ita dai Nihal bata ce komai ba. Ki dai kula dan Allah kin ji Nihal. Nihal ta ce to. Umma ta ce na ga kamar bacci kike ji, sai da safe. A hankali Nihal ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Umma ta ce amin auta. Daga haka ta katse wayar. Ta shiga neman lambar Husna, ita kam tana son ta ji wani hali ne take a ƙauyen da direba ya kai ta. Yana fara ringin ta daga. Bayan sun gaisa Umma ta ce kwana biyu ko leƙo mu kun daina. Husna ta ce wallahi kuwa ni ma ai ban ji daɗi ba kwanaki. Na ma kwana biyu a asibiti. Na ma kwana biyu a asibiti. Da kamar za a min aiki a ido sai kuma Allah ya taƙaita. Dan idan na fita cikin rana idan kamar ya cire dan azaba. Umma ta ce subhanallahi, to Allah ya tsare, Allah ya ƙara lafiya. Gashi ba mu da labari. Ai da ko duba ki ne sai in zo in yi. Husna ta ce amin Umma, ya mutanen gidan? Umma ta ce lafiya lau wallahi. Na ce dai yau bari in kira ki in ji ko kina ji daga wajen ƙawarki. Kamar an yi ruwa an ɗauke yau wata ɗaya kenan ni Sumayya. Husna ta ce wallahi jiya jiya suna suka gama wannan zancen. Umma kin san wani abin mamaki kuwa? Husna ta ce a me ya faru? Husna ta ce in gaya miki fa, kafin su bar garin nan ina kwance a asibiti sun je duba ni. Turanci a bakin direban nan kamar bature. Umma ta yi shiru can ta ce turanci kuma? Husna ta ce wallahi. Umma ta ce a'a to ai dama ya ce yayi sakandare. Dama dole zai iya turanci. Dama ai dole zai iya turanci in dai ba daƙiƙi ba ne. Amma tabbas iyakarsa sakandare. Husna dai ta yi shiru can ta ce yanzu ko Abba ba za ki ce ya tuntuɓi. Da sauri Umma ta ce a'a ko zancen su bai so gaskiya. Yanzu na hawan jininsa za ki ga ya tashi. Shi yasa na daina gaba ɗaya. Dama wai in ji inda suke ne. Wasu na ta shekaran jiya saurayin na ɗin ɗan Janar Jikamshi ya kira Naf yake tambayar ta. Muka ce ai mu ma babu sani ba gaskiya. Umma ta yi shiru can ta ce shikenan dai. Shi banda abinsa ko da ba a mata aure ba, ta ina iyayensa za su amince da auren wata Nihal? Ai da ko Amina ce sai ya nema tun da ita Nihal na da wani saurayi, ko ɗan minista ne ko ɗan sanata ni dai na manta yadda ta ce min, kuma yana son ta sosai, sai kin ga kuɗin da yake kashe mata. Waya haka ma dan bata kula sa ni yake tursasa ta ta dinga kula sa. Bata san waye mijinta ba. Kwanaki har mota ya ce zai bata taƙi. Ni kuma ban goyi bayan hakan ba. Wasila ta ce gaskiya kam. Umma ta ce to shikenan sai yadda ta yiwu. Wasila ta ce muna nan dai muna binciken inda za mu samu ta insha Allah. To dan Allah ku ƙoƙarta. Nan suka yi sallama Umma ta katse wayarta. Da safe Mima ta gama shiryawa za ta tafi makaranta wajen ƙarfe 10 bayan ta sallama mami. Ta kalli Khalil da ke falo yana danna wayar. Ta ce yayan mu sai na dawo. Ya kalle ta ya ce ina ƙawar taki? Yau ba ta da laksa ne? Ta ce gaskiya ban sani ba yaya. Ta ce ba za ta ba saboda ba ta jin daɗi. Bai ce komai ba ta fita daga falon. Bata jima da fita Fadar ma ta shigo falon. Ta je ta sallama mami sannan ta fito. Tana kallon sa ta ce yaya ma amma dai yau zaka je wajen Nadiya ko? Ya ce zan je. Ta ce shikenan. Shi dai bai ƙara cewa komai ba ta fita daga falon. Wayarsa ya fara ringin ya duba ya gan Halce. Tun jiya da daddare ya kira ta amma sai ya ji ta tana kan wani kira. Kuma bata kira sa ba sai yanzu. Bayan sun gaisa ya ji ta wani kala ya ce mata are you okay Nihal? Ta ce ina lafiya, yaya Nihal din? Ya ce alhamdulillah, yaushe za ku fara exam din? A hankali ta ce nan da lokaci kaɗan, CA muka gama yanzu. Ya ce to shikenan. Ba za ki je gida ba ko weekend ne? Ki dan samu hutu. Na kamar wannan semester din da zafi. Nihal ta ce to zan je. Ya ce okay shikenan. Idan na samu dama zan haɗa ki da ƴar uwarki. Nihal ta yi shiru sai kuma ta ce ina son ta. Ya ce okay zan gaya wa yaya Faru idan ya amince sai in zo Zaria in ɗauke ki. A hankali ta ce okay. Ya ce to take ya. Ta ce insha Allah. Daga haka ya katse wayarsa. Mami ta fito falo, Khalil na kallon ta ya ce mami ina zaki je? Ta ce eh za mu fita da su Amina, za mu je wani gaisuwa ne. Ya ce okay to shikenan. Daga nan kuma zan biya gidan Hajiya Safina. Ya ce okay Allah ya tsare. Ta ce amin. Ina da magana da kai idan na dawo. Ina kallon ta ya ce maganar me mami? Ta ce sai dai na dawo. Ya bi ta da kallo ta fita daga falon. Ina jin fitarsu daga gidan bayan kusan minti 15. Miƙewa ya fita daga falon mamin.
Ɗakinsa ya koma ya kwanta. Kiran Nadiya ne ya shigo wayarsa, ya dinga kallon wayar har ya katse. Can ya ɗauka ya kira ta. Kamar mai bacci ya ce, "Zan kira ki later Nadiya, ina kan gado." Tun bata ce komai ba ya ce, "Hello." Ta ce, "Okay." Katse wayar ya miƙe zaune. Bayan kusan minti 5 ya kalli agogon ɗakin da ke nuna ƙarfe 10:30. Tashi yayi ya ɗau wayar Nihad da ke gaban mirror ɗinsa. Daren jiya Ayman ya kira ta har sau 2, yau da safe ma ya kira ta. Sai dai duk kiran da yake Khalil na kallon kiran. Da haka Khalil ya nufi ɗakin da Nihad take, ya buɗe ƙofar ya shiga. Kwance ya same ta ta rufe har kanta da bargo, ya ƙarasa ya cire bargon. Ya jefa mata wayar a gefenta. Fuska ɗaure ya ce, "Kira sai yanzu nan ki ce kada ya sake kiran ki." Ko buɗe ido Nihad bata yi ba balle ta kula sa. Ya wani haɗere ya ce, "Ba da ke nake ba." Tashi ta sauka daga kan gadon za ta nufi ban ɗaki ya fusgo ta. Ta fashe da kuka tana tura sa da dashashshiyar muryarta. Ta ce, "Ni ka ƙyale ni wallahi. Kai me bakin ka yake yi da ba za ka gaya masa da kanka ba sai ni?" Yana mata wani kallo ya ce, "Ni kike gaya ma haka?" Cikin tsawa ta ce, "Na faɗa maka ɗin kuma ka daina taɓa ni, ko kuma ka kira Anti Maryam ka gaya mata ita ta gaya masa." Sai kuma ta fashe da kuka ta durƙushe a wajen. Ta yi mai isanta duk yana kallon ta, sannan ta miƙe ta bigi jab ɗinta. Za ta fita daga ɗakin ya fusgo ta. Ta riƙe hannunsa cikin rawar murya ta ce, "Ni ka ƙyale ni, ba zan sake kwana a gidanku ba. Gwara in tafi wajen kakata, na san ita tana sona kuma za ta amshe ni." Ya ce, "To je ki, kuma yanzu nan zan tafi." Yana mata wani kallo ya ce, "Da izinin wa zaki je wajen nata?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi idan baka bari na tafi ba sai na gaya ma kowa a gidan nan an mana aure da kai, ka ji har na rantse." Da mamaki yake kallon ta baki buɗe, za ta ƙwace kanta ya riƙe ta gam ya ce, "Okay, kisa an mana auren kike kula wani ƙaton banza a waya har kike ce masa kina son sa sosai?" Ta haɗiye kukan da take ta kalle sa ta ce, "Kai kuma da kake kula wata farar ƙatuwar banza fa, sai ni ce ba zan kula wani ba?" Duk da dariyar da ta basa ya ƙara murtuke fuska ya ce, "Okay, kika ce sai kin kula sa." Ta ce, "Kuma baka isa ka hana ni ba dan ban san da auren kowa a kaina ba, kuma dole ka sake ni in samu wanda yake so na aura." Kuka take sosai tana son ƙwace kanta amma ya ƙi ya sake ta, yana kallon ta babu ko kiftawa. Ta fara kai masa duka a ƙirji ganin ya ƙi sake ta. Lokaci ɗaya ya ɗauke ta ta kai nufi saman gado da ita ya jefa ta akai. Ta haɗiye kukan da take tana kallon sa tana komawa baya ganin yadda ya ɗaura fuska ya ce, "Zan nuna miki ni mijinki ne yau. Ba dai haka kike so ba?" Kawai ta ga ya juya ya je ya sa ma ƙofar ɗakin ki. Ta wani irin tsalle za ta shiga ban ɗaki, ya yi hanzarin fusgota kafin ta shiga. Na ta fashe masa da wani kuka hankalinta a tashi ganin babu alamar rahama a tare da shi. Ta haɗe hannunta tana cewa, "Don girman Allah kai haƙuri, wallahi tallahi na maka alƙawarin ba zan sake ba, na yi maka alƙawari ko sauraron sa ba zan sake yi ba." Mayar da ita saman gadon yayi. Tana ganin ya fara cire rigarsa. Ta hau zaga kan gadon tana cewa, "Dan girman Allah kai haƙuri, wayyo na shiga uku." Bata ƙara tsorata da shi ba sai da ta ga ya cire singlet ɗin. Bata san sanda ta ƙara sauka daga kan gadon ba da nufin sake gwada shiga ban ɗakin da gudu. Ya ƙara binciko ta ya mayar kan gadon. Ya fara ƙoƙarin cire mata rigar baccin da ke jikinta, wanda dama iyakar rigar ta ta gwiwa. Ta zaro ido ta fasa wani ihu a tsorace ta ce, "Wayyo Allah na shiga uku, dan Allah ka bari, wallahi ban san komai ba." Ta jawo bargo da sauri tana ƙoƙarin rufe jikinta. Ni dai da na ga abin na Khalil yana neman wuce gona da iri sai kawai na rufe musu ƙofar na fita. Dan wannan rahoto nawa ni Khalisat Haidar ba zan iya ɗauko shi ba. Tunda take bata taɓa tsayawa ka gaban kowa ba, hakan yasa duk ta rikice ta ki barin ma ya ƙare mata kallo. Ta takure waje ɗaya jikinta na rawa. Tana ganin zai ɗago ta ta ƙara tumimiyewa. Yana ƙoƙarin ƙara taɓa ta kawai ta saurin rungume sa ta fashe masa da kuka ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri." Ba tsaye yake ba amma sai da ya zauna ya tafi luwu ya faɗa kan gadon. Bata damu ba ta ƙara rungume sa sosai tana kukan tashin hankali. Ita dole kar ya tashi ya ga jikinta. Rintsa ido yayi, zuciyar shi na bugawa da ƙarfi. Kawai ta ga ya fara canza salon rungumar da ya mata. Bata san sanda wani ƙarfi ya zo mata ba ta dinga ƙoƙarin tura shi. Tana ƙoƙarin tashi amma ya ƙi bata wannan dama. Sai ta fara ganin abin da yake mata kamar a mafarki. Ta ƙarfin halin wage murya ta fasa wani ihu tana girgiza masa kai a gigice tana cewa, "Don girman Allah, don darajar iyayenka ka yafe min duk abin da na maka. Tun san da ka fara sani na, wallahi sharrin shaiɗan ne. Dan Allah kar ka min haka. Wallahi ba zan sake riƙe wayar ba ma, ka bar shi a wajenka." Ko sanin abin da take cewa bai ba balle kalmomin nata su cece ta. Idanuwansa suka yi matuƙar tsorata ta, bata taɓa ganin sa a haka ba. In fact komai nasa ma ya tsorata ta a lokacin kamar ba Khalil da ta sani ba. Saboda lokaci ɗaya gaba ɗaya burkice mata ko ƙaƙƙaran motsi ya ƙi barin ta tai saboda yadda ya gwada mata ba ƙarfin su ɗaya ba. Shi dai kawai ya cika burinsa a lokacin. Ta ƙarfin halin cewa, "Wallahi tallahi ban taɓa ba. Dan Allah kar ka mun haka, zan iya mutuwa wallahi. Wallahi ban taɓa ba." A karo na farko ya magana cikin kaushin murya ya ce, "Baki taɓa me ba?" Cikin tashin hankali ta ce, "Abin da zaka min." Cikin muryar da bata san shi da shi ba ya ce, "Ƙarya kike." Kasa ce masa komai ta yi kawai ta miƙa kai gaba ɗaya saboda bata da wani saurin ƙarfi. Lokaci ɗaya ta ji kamar numfashinta na neman ɗaukewa saboda yadda ta tsorata. Kawai ta fasa masa ihu a wahale ya ga tana ƙoƙarin jawo numfashi tana ƙoƙarin sume masa. Duk yadda ya so ya haƙura ya ƙyale ta bayan ya fahimci wani abu kasawa Yayi. Duk da dai ya ƙi yin abin da ya niyya da farko, amma bai ƙyale ta ba sai da ya ji hankalinsa ya dawo. Ya koma gefenta yana kallon ta babu ko ƙiftawa. A matsayinsa na likita, ba wai suman da ta yi ne ya bashi mamaki ba. Ya tsaya dai kawai yana kallon ta tsawon minti 30 kafin ya tashi ya shiga ban ɗaki ya fito da ƙaramin tawul. Bayan ya gama abin da zai, ya zauna yana ƙara kallon ta. Ya sake duba ta da kyau, ya ga ta ƙanƙame jikinta, wanda hakan ke nuna tana jin zafin abin da ya mata. Jinjiniya tun daga nesa ya miƙe da sauri yana kallon agogo. Ya ɗauki rigarsa ya saka, sannan ya saka shirt ɗinsa. Ya mayar mata da kayanta gaba ɗaya, ya shiga ban ɗaki ya ɗebo ruwa ya fito. Zauna ya gefenta ya ɗago ta yana kallon ta. Yana shafa mata ruwan a hankali. Sai da ya hakan sau biyu ta fara ƙoƙarin buɗe idonta kamar wacce ta yi bacci mai nauyi. Sai kuma ta ƙara kulle idon. Jin an buɗe gate ya kwantar da ita kawai, ya ɗauki ƙaramin tawul ɗin ya buɗe ɗakin da makulli ya fita ya kulle ƙofar. Ya fito wanka kenan sai ga mami ta shigo ɗakinsa tana kallon sa ta ce, "Wanka kai?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Eh, sannu da dawowa." Ta ce, "Yauwa, ka karya ɗin ne?" Bai kalle ta ba ya ce, "Na yi." "Mami, baki je gidan su Nadiya ba?" Ta ce, "Eh, za mu yi maganar da Hajiya Safina ta waya. Idan ka shirya ka same ni a falo." Ya ce, "To mami." Daga haka ta juya ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo. Khalil na gama shiryawa ya fito zai sauka ƙasa ya sha koti ne dan wani irin yunwa yake ji. Karo suka ci, ya koma baya yana kallon sa. Kamar yadda shi ma yake kallon sa tun daga sama har ƙasa. Khalil ya bi ta gefensa ya bar wajen, fuskarsa ɗaure ya hanyar kicin. A nan dining ɗin da ke kicin ɗin ya zauna yana shan shayin da tunani iri-iri a zuciyarsa. Kawai ya ji ya ma kasa shan shayin, daga ƙarshe ko shanyewa bai bai bar kofin a nan wajen ya haura sama. Direct ɓangaren mami ya nufa, a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin da na take ya shiga. Zaune ya ganta saman gado ta haɗa kanta da gwiwa tana shishiƙa kuka. Ta ɗago kai da hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Tana ganin shi ne ta yi saurin mayar da kanta cikin gwiwarta. Wani sabon kukan na tuwo mata. Ya ƙarasa ya zauna gefenta a hankali yana kallonta, amma ya rasa me zai ce mata. Sai ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya fito ya dawo gabanta ya ce, "Ki je ki wanka." Ta ƙi dago kai tana ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita. Ji ta ya ɗauke ta kamar wata 'yar yarinya, ta buɗe ido da sauri cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni." Bai saurare ta bar ya shiga ban ɗakin da ita ya aje ta cikin jakuzin da ya cika da ruwan zafi. Ta durƙusa da sauri ta rintsa ido tana kuka, ya ƙasa da murya ya ce, "Are you okay?" Ta kasa kallon sa dan ita yanzu da gaske take tsoron sa. Cire mata rigar jikinta ya fara ƙoƙarin yi, tana son hana sa amma tana tsoron yin hakan. Banda hawaye babu abin da take, tana ji tana gani ya cire mata kayan. Ta ƙi yarda su haɗa ido. Ruwan ɗumin da ya tara a ban ɗakin ya ɗauke ta ya saka ta a ciki. Wayarsa ne ya fara ringing, ya ciro a aljihu, ganin mami ne ya mayar da sauri ya durƙusa daidai fuskarta. Ya raɗa mata magana sannan ya miƙe ya nuna mata ruwa da ya tara a wani abin daban. Daga haka ya juya ya nufi ƙofar fita ban ɗakin. Sai a sannan ta bisa da kallo, hawaye na zuba a idonta. Khalil na shiga falon mami ya same ta zaune, ya zauna a hankali ya ce, "Gani mami." Mami ta ce, "Kayi breakfast ɗin?" Ya ce, "Nayi." Ta ce, "Okay. Ranan kana falon abban ka ƙanwarsa ta kawo magana yarinyar da take karatu gidan nan ko?" Khalil dai ya shiru yana kallon ta. Mami ta ce, "Baka ce komai ba." A hankali ya ce, "Ina jin na fita sannan." Ta ce, "Okay. Kuma na iya bakin ƙoƙari na saboda yarinyar ta zauna a gidan nan. Na nuna masa lallai nan za ta zauna ta yi karatu tunda dai ana kawo wasu ma su zauna su yi karatun a nan, babu wanda ya taɓa cewa don me. To ko sauraron su ban yi ba, na bar falon nawa. To ban san me ƴar uwarsa ta kitsa masa ba bayan fita na. Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Jiya da daddare kafin in kwanta ya kira ni akan maganar dai. Sannan ya nuna lallai ba za ta zauna masa a gida ta yi karatu ba. Da na nuna hakan ba zai yiwu ba, na ga zai zama mana ɓacin rai, kawai na tashi na bar masa falonsa. Amma na san Allah baya bacci, duk mai nufi na da sharri a gidan nan insha Allah zai ƙare masa. Zai gani a ƙwaryarsa tunda ni ban nufi kowa da sharri ba." Khalil da ke sauraron ta ya ce, "Mami, to yanzu me kika ce musu? Ni da kaina zan samu abban." Mami ta haɗe da ta ce, "Ka same su akan wani dalili bayan na nuna masa ni na kawo ta gidan nan ba wani ba? Kai duk abin magana baka gudun sa a rayuwarka ko Khalil? Duk sun sa kayi baki a wajen ubanka, amma duk da haka kai baka gani. Baka tsaya ka gama saurara na ba za ka yanke hukunci? An ji iyayenta sun maka kirki, to tunda abubuwan da suka kasance a haka ba sai ka nemi wani madafar ba?" Khalil ya ce, "No mami, akan me zaki bari wannan matar ta maida ki wata baiwa a gidanki? Me yasa za ta dinga miki abubuwa haka? Ke kuma ki kasa cewa komai." Mami ta ce, "Ka saurare ni Khalil." Ya ce, "Ina jin ki mami. Ko da gidan nan ko babu za ta yi karatun ta lafiya a garin Abuja. Kuma koma ina za ta zauna za ta sake insha Allah. Wannan dalili ne yasa na kira Hajiya Safina kuma ta amince za ta zauna gidanta. Ba wai za ta yi ta zama gidan ba ne, amma ina so in san ta inda zan ɓullo ma lamarin ne. Ni ma kaina haƙuri na ya ƙare a gidan nan." Kallon Khalil ya dinga yi babu ko kiftawa, gashi ya kasa cewa komai. Sai ya ƙarfin cewa, "Mami, gidan su Nadiya kuma ko ina da sama da uwar Nadiya ne a garin nan tunda Maryam bata nan?" Khalil da tsabar mamaki da ya kasa daina kallon mami. Ta ce, "Yanzu zan je in samu ita yarinya in ce mata zan yi tafiya. Za ta koma gidan ƙawata kafin in dawo." Khalil da ya kasa cewa komai, mami ta miƙe za ta fita. Kamar wanda ya tuna abu ya yi saurin tashi ya ce, "Mami, zan same ta ne." Mami ta ce, "No, kawai ka kira min ita ta zo nan." Bai sai komai bai nufi ƙofa ya fita. Yana shiga ɗakin da Nat take ya ganta ta duƙunƙune cikin bargo ta kulle idonta. Ya zauna gefenta ya duka yana kallonta amma bata buɗe idon ba. Ya rago ta ta buɗe ido da sauri, tana ganin sa ta fara ja baya tana ƙin barin sa haɗa ido. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Ya jawo ta jikinsa, murya ta ƙasa ya ce, "Are you okay?" Ta ki cewa komai saboda har yanzu kuka take yi.
Ya kalli dogon gashinta da ke a jike, ya jawo ƙaramin tawul ɗin da ya gani a gefe, ya shiga goge mata gashin. Ita dai ta ƙi yarda ta kalle sa balle sa haɗa ido. Bayan ya gama goge mata a hankali ya ce, "Kin karya?" Ta kasa ce masa komai, hawaye na zuba a idanta. Ya ƙara rungume ta yana bubbuga bayanta a hankali, ya kai bakinsa daidai kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Me yasa kike kuka?" Still dai ta ƙi cewa komai. Bayan wasu 'yan sakanni ya sake ta, ya miƙe ya nufi inda kayanta suke. Ya buɗe yana duba wanda zai ɗaukar mata. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin. Juyawa ya da sauri ya ga Mami, sai da zuciyarsa ya buga. Ya ce, "Mami dama ba ta jin daɗi ne a tun jiya." Mami ta kalle sa, ta kalle ta. Na dai ta ƙara duƙunƙuna kanta cikin farko don tawul ne kawai ɗaure a jikinta. Mami na kallon ta tace, "Me ya same ki?" Cikin ƙarfin hali ne ta ce, "Kaina ke min ciwo." Mami ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Khalil ya nufi ƙofa ya fita daga ɗakin da sauri. Mami na kallon ta tace, "Wanka kika yi ne?" Na ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "To sauko ki saka kaya sai in baki magani." Ko shin da gaske ne haɗin bata da lafiya ko kuma ƙarya suka haɗa wa Mami? Mu da ku a kashi na gaba na jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.